To mai girma jagora, tun da na bar Kwankwasiya, kamar a ce mace ce in auren ta ya mutu, ba za ta gane muhimmancin mijinta na farko ba sai ta yi aure a can, ta yi aure a nan, ta yi aure a nan. Saboda haka duk ranar da ta kama hanya ta dawo gidan mijinta na farko, to ko me zai mata za ta iya haƙuri. To saboda haka mai girma jagora, mu yanzu mu muka fara Kwankwasiya, kuma mu muna tare da kai dubu bisa dubu. Saboda haka akwai waɗanda ake cewa a ci daɗi lafiya, mu da ma ba mu san daɗin ba, wahalar muka sani, kuma za mu jure duk ruwa, duk iska, duk gumi, duk ɗari. Duk da na bar Kwankwasiya, hankali na yana kan tsarin Kwankwasiya. Duk inda na je sai in ga ba siyasa ake ba. In ka zo sai ka ga waɗannan sun ɗan ja gefe ana kuskus. Mu kuma ba haka koya mana ba. Mun je sai a zo zaɓe a ce a ba a son wancan, wani ake so a kada wane. Ni baka taɓa koya mana wannan karatun ba. Wannan abubuwan ya ɗaure mun kai. Dalilin da ya sa lokacin da muka bar waccan jam'iyyar muka zo muka dawo muka ɗauki jam'iyyar PDP, aka ce za a zo a yi tsari na adalci, shugabanci ingantacce saboda a samu canji. Sai muka ga abin da za a faɗa daban, abin da za a zo a aiwatar daban. Saboda haka yanzu shine da aka zo muka ce to bari mu ɗauko ƙwanmu da kwarkwatanmu mu ɗunguma mu dawo cikin jirgin Annabi Nuhu, jirgin tsira a siyasa a jihar Kano. Domin duk wanda yake siyasa in bai taɓa yin nan ba, to wallahi ba ɗan siyasa ba ne, ba zai iya ba. Domin da bai yi Kwankwasiya ba, mai girma jagora, da yanzu hannuna ba zai iya riƙe wannan abun ba. To mai girma jagora, kamar yadda magoya baya suke cewa mu dama 'yan cikin gida ne, kuma ba za ka gane mahimmancin gidanku ba sai ranar da ka sa ƙafa ka fita daga cikin gidanku. A wannan lokacin za ka ƙara tabbatar da mahimmancin gidanku. Dalilin da ya sa jajircewa da muka zo muka koya a wajenka, mai girma jagora, shi ya sa muka fita, domin ba za mu tsaya a rufe ƙofa mu zama maciya amana ba. Domin mun yi koyi da kai, duk inda aka nuna ba a son ka, to ba ka zama a yi kulle-kulle da kai, za ka sa ƙafa ka koma inda kake gani ya fi ma fita. Mu ma wannan abin muka yi koyi, kuma abin da muka fita muka yi gaskiya, mai girma jagora, na ɗauki darasi darasi na rayuwa a cikin tafiyar da ne, kuma ban yi da na sanin zama da kai a Kwankwasiya ba, domin kullum ni kaɗai na san irin wahalar da nake sha zuciyata da tunanina wanda da kai kake yi mun, amma da muka tsallaka duk wannan bataliyar ni nake mana tunani. Wani lokacin na ƙara tabbatarwa jagoranci ba ƙaramin aiki ba ne, wanda lokacin da za ka yi nan da wani, a lokacin wani zai zo ma da wani abu. Ka kasa ci, ka kasa sha, ka kasa tsayuwa, to kana jagoranci, jagoranci ba ƙaramin aiki ba ne. Amma yau na tabbatar zan yi ma bacci da ido biyu, wanda yau na ɗauko cancakarwan da muka tsallaka titi da su, mun dawo za a ci gaba da yi mana tunani, wanda ni ma zan samu yi mana tunani, wanda ni ma zan samu sauƙi. Mai girma jagora, mu dai muna tare da kai 100% wanda kai ka sani mu 'yan amanar ka ne. Ba na mantawa akwai abin da kai mun wanda har in koma ga Allah tun da na tafi na alfahari da shi. Mai girma jagora, ka ɗauko kuɗin zaɓen ƙaramar hukumar Tarauni a 2019 an bani, an zo an yi zaɓe, abubuwan da suka ragu, mai girma jagora, an dawo da kuɗi, na dawo da kuɗi gabanka, naira miliyan 5 da dubu 700 suka ragu. Na zo na gaya maka, ka ce in je in ajiye, ka ce kar a taɓa. Na zo na kawo maka, na ce ma mai girma jagora, na ɗauki 100,000 na bawa ne, na ɗau 50 50 na bawa ne, akwai miliyan 5 da dubu 500 in bayar a ajiye. Ka ce min a in ba su a wurina. Wannan abun ka tabbatar min da ka yarda da ni, kuma ka tabbatar min ni ɗa ne a wajenka, kuma na yarda. Haka na riƙe kuɗin nan da suna cikin kuɗin mota, na ce ma zan kai su banki, ka ce duk yadda zan yi in je in yi, na je na kai, aka zo aka buƙata, na dawo da su. A yau ka kira mu ka ce a tafi guri kaza, har Allah Allah muke baka ba mu umarni, jira muke a gaya mana mu je mu yi. Kuma wannan abin da muka yi a da, ai yanzu ne za mu zo mu tabbatar da shi.
Domin na da wasa ƙwaƙwalwa ne, na da kamar a ce za a yi fim nuni ne. Saboda haka ni Kwankwasiya.